الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا إخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan safiya ta Talata, wanda muke ƙaddamar da karatu cikin littafin Sharhul Aqidatul Wasitiyya na babban malami shehin musulunci Ahmad ibn Abdulsalam ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani rahmatullahi alaihi, wanda al'allama Muhammad Khalil Harras ya rubuta, kuma a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci mai unguwa Bababa da ke bayan ATBU Sabon Ƙaura a nan cikin garin Bauchi. Yau muna 14 ga watan 6, miladiya na 2022, wanda hakan ya yi daidai da 14 ga watan Zulqa'ada, hijira na 1443. Wannan shine darasinmu na 18 a wannan littafi. Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi ne inda Ubangiji ta'ala yake cewa wa qawluhu subhanahu, ma'ana inda mala ya ce wa qawluhu subhanahu, ma'ana faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce wa tawakkal alal hayyi allazi la yamut. Wa tawakkal alal hayyi allazi la yamut. Kai mai sauraro, kai wanda aka saukar maka da Alƙur'ani, tawakkal, ka dogara, ka cokan a rayuwanka, alal hayyi, akan rayayye. Kaga wannan ya tabbatar mana da sunan Allah alhayyu. Ka dogara alal hayyi, akan rayayye, allazi la yamut, rayayyen da baya mutuwa. Wala da an ce ka dogara akan rayayye, ai rayayyu suna da yawa ko? To amma rayayyen da ake son ka dogara a kai shine alhayyul ladhi la yamutu. Kalmar wa tawakkal ko jumlar wa tawakkal, wannan jumla tana daga cikin ayoyin da mai littafi ya kawo mana su domin tabbatar da sunayen Allah da sifofin Allah. Mun sha faɗin cewa babban makasudin wannan littafi ya karantar da kai Allah, ya faɗa maka sunayen Allah, ya faɗa maka sifofin Allah. Haka ne ko? An jero mana ayoyi guda biyu. Aya na farko, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Aya na biyu, wa huwal alimul hakim. Aya ta farko cikinta akwai tabbatar da sunan Allah alhayyu. Sunan Allah alhayyu. Kamar yadda kuma ta tabbatar da soɓale mutuwa kwata-kwata a wajen Allah, domin ta ce alhayyul lazi la yamut, rayayye wanda baya mutuwa. Mutuwan nan ita ce kishiyan rayuwa. Kenan idan an samu mutuwa, rayuwa tana nan, rayuwa ba ta nan. To Allahn da ake buƙatan ka dogara gare shi shine Allah rayayyen da baya mutuwa. An yi bayani a baya Dangane da wannan sifa ta alhayat a matsayinsa na sifa tabbatacce lazimi a zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani sifan rayuwa a jikin wani rayayye, to wannan sifa ɗin ba lazimi ba ne. In an ce lazimi, shine irin abin da tutur yake, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ya lizimci abin, ya mannu da abin. To sifan rayuwa a wajen Allah, sifar ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Babu wani lokacin da Allah ta'ala ya fara rayuwa, babu lokacin da Allah ta'ala rayuwansa zai ƙare. Bambancin shi da rayuwan duk wani rayayye da yake doron ƙasa. Duk wani rayayye rayuwarsa akwai lokacin da zai gushe, to rayuwan Allah babu lokacin da zai gushe. Don haka kenan kaga rayuwan Allah shine cikakken rayuwa, mafi cika dindi na rayuwa. To wannan rayayye mai da wadda rayuwansa ke da wannan sifa ɗin, shi ake son ka dogara gare shi. Duk wani wanda ka dogara gare shi ba Allah ba, to wannan dogaro ɗin ragaggiya ce, domin za a wayi gari a samu shi ɗin ya mutu, rayuwansa ya gushe. Amma rayuwan Allah baya gushewa, saboda Allah ta'ala ɗin baya mutuwa. Wannan ya tabbatar da subuta kulli kamalin yudaddu nafyu kamalil hayat. Ya tabbatar da subuta, tabbatuwar kulla kamalin, dukkan wata cika, yudadu nafyu kamalal hayat, wanda zai kishiyanci cikan kamala ɗinnan na rayuwa, zai kore kamalan rayuwa. Duk abin da zai kore kamalan rayuwa, a ce rayuwan ta cika dindi. Yanzu misali, mutum ya rayu amma kwance ba lafiya, rayuwa ta cika ko ta samu na ƙasa? Ta samu na ƙasa. Mutum ya rayu amma akwai tasgaro a sifofinsa, ya rayu amma rayuwansa akwai na ƙasa. Mutum ya rayu yana bacci, akwai na ƙasa a cikin rayuwarsa. To shi Allah rayayye ne wanda duk abin da zai ɗamfaru a jikin wannan rayuwa ɗin ya bayar da siffar na ƙasa a wannan rayuwa ɗin, babu shi tattare da Allah. Ayoyin da suka rage, shi kuma ya gwada mana sifa ta ilimi, inda Ubangiji ta'ala ke cewa wa huwal alimu alhakim. Wannan rayayye wanda rayuwarsa dindi ne, cikakkiya ce, ba ta tattare da mutuwa, ba ta gushewa, babu wani sifa da zai nakasa wannan rayuwa, komin ƙanƙantan sifan. La ta'khuzuhu sinatun wala naumun, ko gyangyaɗi baya kama Allah, domin ai gazawa ne a rayuwa a samu gyangyaɗi ko a samu bacci. Amma da za a ce ɗan adam zai tsaya tsayin daka, rayayye ne shi da ransa, babu wani abu wanda zai bashi na gajiya ma har da zai sa ya ji yana jin bacci. Ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To Allah tabaraka wa ta'ala rayayye ne, rayuwan da babu wani na ƙasa, komin ƙanƙantar na ƙasan a jikin rayuwan Allah. Bayan haka sai Allah ta'ala ya sake cewa, ku ji, ku ji, ku ji, Ubangijinku da ake kiranku zuwa gare shi, ake ce kai masa bauta, ake ce ka bari don shi, ake ce ka yi don shi, ake ce ka yi masa dukkanin ibadoji, ake ce ka ji tsoronsa. Shi ɗin nan al'alimu ne, alhakimu ne, wa huwa al'alimul hakim. Kamar yadda hakan ya zo a cikin suratul Tahrim. Allah nan Huwa allazi huwa wa huwa al-hakimul khabir. Shi mai hikima ne, kuma zai ba da labarin dukkan irin abubuwan da yake faruwa, kuma masani ne, kuma yana da experience.
أكثر من اسم.
Allah nan ku tsaya ku ji shi.
وأنه علم
Ya alamu ma yaliju fil ard. Allah ya san dukkan abin da yaliju fil ardi, zai shiga cikin ƙasa.
أخرج الإمامان
Ko ƙwaya ne ka shuka, Allah ya sani. Me wani irin iri ka shuka, dawa ne, masara ne, gero ne, acca ne, maiwa ne, duk abin da wani ya ɓoye a ƙasa, Allah ya san meye ya ɓoye. Duk abin da ya shiga cikin ƙasa, Allah ta'ala ya sani.
على قدميه وهما منصوبتان في المسجد.
Sannan wa ma yakhruju minha, duk abin da ya fito daga ƙasa ya yiwo waje, Allah ta'ala ya san da shi, ya ba shi adadi, ya ba shi lokaci, ya ba shi ƙaddara, ba zai taɓa gushe time ɗinsa ba.
منك لا أحصي ثناء عليك.
Jama'a, idan mun san wannan ya zamo aƙidanmu, rayuwar za ta zo da sauƙi.
على نفسك. صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الحديث.
Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa wa ma yanzilu minas sama. Allah ya san abin da yake sauka daga sama. Duk abin da ya sauka daga sama ya yiwo ƙasa, Allah ya sani. Wa ma ya'ruju fiha, duk abin da zai tashi daga ƙasa ya yiwo sama, Allah ta'ala ya sani.
على ذلك ما جاء في الصحيحين.
Kamar yadda ya zo a cikin Suratu As-Saba'i.
أن النبي صلى الله
Allah ya sake faɗi wa indahu mafatihul ghaibi.
من محامده.
Allah dukkanin mabuɗan gaibi, duk abin da ake kira gaibu na Allah ne.
على أن أسماء الله
Kuma la ya'lamuha, babu wanda ya san wannan gaibu ɗin illa huwa, sai shi kaɗai, shi Allah. Ya lau ma fil barri, Allah ya san abin da ke tudu, wal bahri, Allah ya san abin da ke kogi, wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye a jikin wani itace ko itaciya ko ɗorawa ko tsada ko gwanda na gonanka ko na gidanka ko na gonansa ko na gidansa, na duk inda yake a duniya, duk wani ganyen da ke kan itacen, Allah ta'ala ya san da shi.
هم أو حزن.
Sannan wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani waraka, wani ganyen ya ɗan tsunku ya faɗi, face Allah ya san wannan ganyen ya tsunku ya faɗi. Wala habbatin fi zulumatil ard, babu wani ƙwaya wanda yake cikin dubban ƙasa, wala ratabin wala yabisin, sawa'un ɗanye ne ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah, bayaninsa a bayyane ƙarara. Allah ya san da ƙwaya kaza, sannan a lokaci kaza wannan ƙwaya ɗin zai tsiro, ko ƙwayan zai decaying, ko ƙwayan zai kumbura, ko kaza ko kaza ko kaza.
أن أسماء الله سبحانه وتعالى قد انقسمت إلى ثلاثة أقسام.
Ubangiji ta'ala ya faɗi wannan ne a cikin Suratul An'am. Allah ta'ala ya sake cewa wa ma tahmilu min untha wala tada'u illa bi ilmi. Babu wata mace na kowane irin jinsin halitta, na mutum, na dabbobi, na tsuntsaye, na koma wani irin halitta, ba yadda za a yi ta ɗauki ciki face Allah ya sani.
الله سبحانه وتعالى.
Sannan wala ta da'u illa bi ilmi.
العدد وما روي
Wannan macen da ta ɗauki cikin ba za ta taɓa aife cikin ba illa bi ilmihi, face da ilimin Allah da sanin Allah.
أدرج من كلام غيره.
Wannan Allah shi ne ake kiranka ya zuwa ga ka masa saranda. Ya kamata ka yi ko ya kamata ka yi shakka,
والتسعين
ya kamata ka bar abin da baya so,
الله بها
ya kamata ka aikata abin da yake so.
تأمل في معاني.
Ya kamata ka bari don shi, ya kamata ka yi don shi. Jama'a, ya kamata mu gyara halayenmu. Idan muka gyara halayenmu, za mu ji daɗi. Allah ya dacar da mu. Ubangiji Ta'ala ya faɗi wannan ne a cikin Suratu Fussilat da Suratu Fatir. Sannan Allah Ta'ala ya sake cewa a cikin Suratu Talaq, ya ce: "Wali ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma." Dole ne ku sani anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah yana da iko, yana da ƙarfi, yana da alkadari ala kulli shay, akan komi. Babu wani abin da Allah Ta'ala bai da iko akai. Ba zai yiwu ka shiga wani hali da Allah Ta'ala bai san za ka shiga wannan halin ba. Yana da ikon ya hana shigan ko ya bari ka shigan, bal shi ne ya ƙaddara shigan cikin hikimarsa da tsarinsa da ikonsa. Iya abin da ake buƙata shine ka sallama masa. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kuma lalle Allah iliminsa ya kewaye komi da komi. Malam sai mana sharhin wayannan ayoyi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kakkawo su a cikin littafin Allah. Yace na farko, sifa ta ilimi da Allah Ta'ala ya maimaita su a wayannan ayoyi gaba ɗaya, sifa ne na Allah mai girma da ɗaukaka. Da wannan sifa Allah yake sanin duk wasu ma'lumat gaba ɗaya, kuma ya santa a inda take, a yanayin da yake. Fala yakhfa alaihi minha shay'un, babu wani abin da zai ɓuya ga Allah. A jikin wannan sifa ɗin yana tabbatar da kuma sifa ta hikima, ko a jikin wannan aya Allah Ta'ala tabbatar da sifa ta hikima, domin ya ce wa huwa al-aliyul hakim wa huwa ma'khuzun min al-hikma. In an ce al-hakim, an zaƙo kalmar ne daga kalmar hikima. Wa ma'anahu, ma'anansa, alladhi la yaqulu wa la yaf'alu illa as-sawaba. Alladhi la yaqulu wa la yaf'alu illa as-sawab. Allah shine wanda baya faɗa daɗa ko ya aikata face daidai. Duk abin da Allah Ta'ala ya faɗa daidai ne, duk abin da Allah Ta'ala ya aikata daidai ne. Fala yaqa'u minhu abathun wala batilun. Barna ba ta faruwa ga Allah, wargi, wasa baya faruwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu abin da zai faru gare ka daga Allah kuma a ce abin ana maka wasa ne, babu. There is nothing like that.
Sunayen Allah Subhanahu wata'ala, sunayen Allah Subhanahu wata'ala suna nuna sifofi.
Bal kullu ma yakhluquhu aw ya'muru bihi fa huwa tabi'un li hikmatihi.
Tabbatarwa da Allah wata sifa ce ta
Duk abin da Allah Ta'ala zai halitta, duk abin da Allah Ta'ala zai yi umarni da shi, yana bibiyan hikimar Allah ne.
Rahama, wato Ubangiji.
Idan Allah Ta'ala ya yi umarni da abu, to cikin wannan abun akwai hikima. Idan Allah Ta'ala ya halitta abu, bai halicce shi don wasa ba.
Shine buwaya. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sifantu da wannan sifa ta buwaya.
Allah Ta'ala ya dacar da mu. Don haka Allah shine hakimu, shine mai hikima, shine mai iya tsara abu. Domin kalman hakim fa'il ne da ma'anan mufa'il, ma'anahu shine almuhkimu lil ashiya, wanda yake tsara abubuwa daki-daki.
Ya ƙunshi sifatul ihsan, ya sifantu da sifa ta ihsan.
Daga kaman al-ihkam.
Da ka ɗauka daga cikin sifofin sunan
Al-ihkam shine kyautata abu, wa huwa al-itqan.
Wata sifa ce da Allah ya sifanta.
Fala yaqa'u fi khalqihi tafawutun wala futur. La yaqa'u fi khalqihi tafawutun.
Tafawuti, al-ikhtilaf wa tabayun kenan, inconsistency baya faruwa a cikin halittan Allah. A ce ga wani abu ya saba da ba haka ya kamata a yi shi ba, ko ya saba da tsarin Allah, ya babu wannan. Duk abin da yake cikin tsarin Allah yadda yake ɗin nan haka ya cancanta a yi shi.
Suna daga cikin sunayen Allah ya tsaya ya bashi
Wala futur. In ka ga halittan Allah babu inda ya tsage. Ka kalli sama, sai ga duk girman saman nan akwai inda aka taɓa samun wani wuri ya yi cracking ko yana leaking? Babu.
Yana da tasiri a cikin dukkanin
Amma idan kai roofing ko kai ceiling, kamar yadda ga masallacin nan an yi tsari dai mai kyau,
Take cewa Annabi Ya aika wata ƙaramar runduna mai kai samame.
amma a ba shi lokaci ko? In aka ba shi lokaci sai ga ya lalace.
A cikin wannan runduna sai
Amma rufin da Allah ya yi wa sama fa, akwai ranar da wani taɓa zuwa ya gyara wani wuri?
sanda ya yi sallah, Rufe karatunsa da Qul huwallahu ahad. Da suka zo suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da ya faru, Annabi ya ce Yasa ya riƙa yi muku haka?
Allah ka dacar da mu. Allah ka ba mu ikon bautanka.
Saboda wannan sifar Ubangiji.
Wala taqa'u fi tadbirihi khalalun aw ittirab. Hakanan a yadda Allah ta'ala yake jagoranci, yake shugabanci, ba za a taɓa samun khalal, wani tasgaro ba, a ittirab ko wani kwan gaba kwan baya, ba wannan.
Kama da wannan wanda Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin musnadinsa daga Anas dan Malik radiyallahu shi ma yana
Wa fi haka zalika, cikin wannan aya har ila yau akwai ithbatu
saboda yana son karanta ta gaya masa mata ya shiga
ismihi al-khabir, tabbatar da sunan Allah al-khabir.
Damuwa da sifofin Allah subhanahu wata'ala.
Kalmar al-khabir huwa min al-khibra, yana daga jikin kalmar khibra aka samu al-khabir.
Ba su da ta'ammuli da
To me ma'anar khibra? Bi ma'ana kamalul ilmi wa wuthuqihi, cikar ilimi da tabbacin ilimi.
Shiga cikin rahamar Ubangiji.
Duk abin da Allah ta'ala ya ba da labari a kai ya faɗa tabbas ne, babu wani shakka, ba wani kokwanto, ba kuskure.
Yake cewa Allah yana da wasu sunaye 99 wanda ya kiyaye su.
Wal ihadatu bil ashiya. Kalmar al-khabir
Alaihi wasallam ya ba da labari a
ko al-khibra ya hada da al-ihadatu bil ashiya'i ala wajhi tafsil, sanin abu, sani na kacokan na gaba ɗaya wanda za ka iya bayaninsa dalla-dalla, wa wusuli ilmihi ila ma khafiya wa dakka min al-hissiyati wal ma'nawiyat, da kuma isan iliminsa ya zuwa ga abin da khafiya wa daqqa, abin da ya ɓuya ya zama daƙiƙ, ya zama ɗan ƙanƙani, ko mun ƙanƙantansa ko mun ɓuyansa, duk ƙanƙantansa, min alhissiyati wal ma'anawiyat. Na hissiyat, in an ce hissiyat shine abin da zaka gani, ko mun ƙanƙantan abin da ido zai gani, Allah ya san da shi, yana ganinsa. Ko mun ƙanƙantan sauti da kunne zai iya ji, Allah na jin abin. Ko mun ƙanƙantan taɓawa, in dai zai iya taɓuwa a jiki, ya wani abu ya taɓa ka, Allah ta'ala ya san da wannan abun. Babu wani abu na hissiyat ko na ma'anawiyat, na ma'ana ne ko na hissi, abstract ne ko concrete, duk Allah ta'ala ya san da shi.
In faɗi in yi sujjada, Allah subhanahu wata'ala ya mun wani buɗi.
Wa zakara subhanahu fi hadhihi al-ayat, Allah ta'ala cikin wayannan ayoyi da mun ja ya ambaci ba'da ma ya ta'allaqu bihi ilmuhu, wasu abin da iliminsa ke tarataye da shi, lidilalati ala shumulihi wa ihatatihi bima la tablughuhu ulumu khalqihi, Domin ya gwada Allah ya haɗa, ya shamale, iliminsa ya haɗa komi da komi, bima la tablughuhu ulumu khalqihi, irin abin da ilimin halittansa bai kai ganan ba.
Da wasu sifofinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da bayinsa, akwai wasu wanda a wannan Allah zai sanar da annabinsa shi ma.
Ana samu musulmi sai ka ji yana maganan cewa to ai
Haka nan daga cikin hadisin da shi ma yana cikin sahihaini, hadisin Aisha
Karl Marx ko wani Wane ne ya ambato wani kasurgumin anni misali, sai ce ya ce kaza, yana ƙoƙarin ya yi jayayya da abin da wancan ya faɗa. In wannan abin ya saba da nassi, sai ya fifita abin da wancan ɗin ya faɗa akan nassi. Ko kuma ka ga mutum zai ce maka, to mu dai a science kaza ai kaza ne. Sai ce to a addini dai kaza ne, amma mu abin da muka sani a science. Ka gani? Wai a addini dai, ga wanda ya san addinin kenan fa, ko ba ku jin suna faɗan haka?
Tsari da yardarka daga fushinka.
Ya ce to masu addini sun ce ko a addini dai kaza ne, amma dai mu kan a science kaza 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 ne. Kuma mai maganar musulmi ne.
Yake cewa la uhsi sana'an
Kaga wanda ya nuna cewa bai san Allah ba,
yabo gare ka ba.
bai ba ma Allah girmansa ba. Duk abin da ka karanta a science ne ka gano da wani na'ura, daga ranan da ka ji cewa wannan abin ya saba da abin da ƙur'ani ya faɗa, wanne ne za ka ajiye, wanne ne za ka ɗauka? Wannan ya tabbatar maka da cewa abin da ka karanta ne ƙarya, ko abin da yake ƙur'ani shine gaskiya. Idan kana da iko, to sai ka wasa'a bincikenka, ka gano menene, yaya ne gaskiyan take na ƙur'anin. Dama ƙur'anin ba wai an rubuta wani abu ne an ce gashi nan kar ka yi bincike ka yadda ba, a'a. Ƙur'anin an yadda ka yi tadabburinsa. Afala ya tadabbaruna alƙur'an, ko ba ka Allah ya ce ba? Ƙur'anin ka yi tadabburi, amma fa ka sani shine littafin gaskiya. Ƙur'ani shine gaskiya, saboda wanda ya saukar da ƙur'ani, saboda kasancewan ƙur'ani sifan Allah ne.
Saukar da wannan sunan a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan,
Allah ta'ala ya dacar da mu.
Kuma ka sanar da
Daga ƙarshe,
aw ista'tharta bihi fi ilmi, ko ka kabar sunan
a wayannan ayoyi Allah ta'ala ya ambata cewa ya san irin abin da ya alamu ma yaliju, ai ma yadkhulu, abin da zai shiga cikin al'ard, ƙasa, min habbin, na ƙwaya, wa buzrin, ko iri. Kaga akwai irin da kai ka shuka, akwai irin da ciyawa ne ya kaɗe ne ya taɓa ƙasa, ko wani ciyawan ma zai tsiro ya yi girman shi wuri, ya yi kore shar, ya yi ‘ya'yan shi, ya yi irin shi har a ɗauke. Are we together? Har rani ya yi ya kaɗe, baka damu da shi ba. Allah ta'ala ya damu da kayansa, ya san da kayansa.
Sannan daga cikin wata gurguwar
Haka nan ruwa, haka nan fari, haka nan ma'adanan ƙasa, wa ma ya minha, da irin abin da ke fitowa daga ƙasa na azzar, kayan amfanin gona, wa ashjar, da itatuwa, wa uyun, da idaniyan ruwa, jariyatan, mai gudana, wa ma'adina, da albarkatun ƙasa, nafi'a, masu amfani, gwalagwalai manya-manya da ke ƙasa, duk Allah ya sani. Wa ma yanzulu minas sama, da abin da yake saukowa daga sama, min saljin, na raɓa, wa amtarin, da ruwan sama, wa sawa'ika, da tsawa, wa mala'ikatin, da mala'iku, duk suna zuwa daga sama, Allah ya san da su. Wa ma ya aruju, da irin abin da zai tashi, ya su'udu, zai tashi daga ƙasa ya yi sama, fiha kazalika minal mala'ika, kamar mala'iku, wa a'mal, da ayyukan bayi. Idan kai aiki, aikin nan za a ɗaga shi zuwa sama. Mun yi sallar asuba, Allah ta'ala ya sa an karɓa. Idan aka wayannan ayyuka za a ɗaga shi zuwa ina? Zuwa sama. Wattair, tsuntsu zai tashi daga ƙasa zuwa sama, shine at-tairu sawaf, sahu sahu suna nan sun yi sama, Allah ta'ala ya san da su. Ila gairi zalika mimma ya alamuhu jalla sha'anuhu.
Irin tasirin da suke da shi.
Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ka ba mu ikon bauta gare ka.
Wata buƙata ta taso mana wajen roƙon Allah subhanahu
Allah ya sake cewa wa indahu mafatihul ghaib. Allah ta'ala shine ya san makulle ke da makullan gaibi, la ya'lamuha illa huwa, Ba wanda ya san gaibi shi sai shi. Wa mafatihul ghaib, ma'anan mabuɗan gaibi, ƙila aka ce khaza'inuhu, taskokin gaibi kenan. Wa ƙila, wasu malamai kuma suka ce turuquhu wa asbabuhu, hanyoyin gaibi da sababan gaibi, allati yatawassalu biha ilaihi, ko wanda yutawassalu biha ilai, ake yin tawassuli da ita zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi mafati jam'u miftah bi kasril mimi au miftahu bi hazfi ya'i mafa'ila, ko dai ka ce jam'i ne na miftahu ko kuma jam'i ne na miftahu idan aka shafe ya na jikin mafa'ila, wato mafatiha, mafa'ila, mafatiha, mafa'ila, an shafe ya'un ɗin da ke jikin mafa'ila. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi. Ma'anan mafatihul ghaib Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara shine, kuma zai zama darasinmu na gaba in sati Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa. Za mu dakata a nan saboda zuwan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.